Yau ranar 4 ga watan Maris, wata muhimmiyar rana ce gare ni, saboda an jima kaɗan zan tashi don ɗauko mamata gida.
To gashi yanzu na gama, zan tafi. Rachel! Sai anjima!
Sai anjima.
Dalilin da ya sa ɗauko mamata zuwa gidana ya zama wani muhimmin batu shine saboda hakika dai mamata ta riga ta iso nan birnin Beijing daga gabashin ƙasar Sin har kwanaki 15. Amma domin daƙile yaduwar cutar numfashi ta COVID-19, an buƙaci kowane mutum daga sauran wurare sai dole ne a killace shi a wani ɗaki na daban. Yau kuma ranar 14 ya cika, wato mamata ta iya fito, sai ta kuma ta iya zuwa gidana. Lalle abin farin ciki ne gare ni. To, komai a shirye take, yanzu zan tashi. Oh, kada na manta da wannan takarda. Wannan in babu wannan takarda ba zan iya shiga ko kuma fita daga unguwata. An yi haka ne kuma domin daƙile yaduwar cutar COVID-19. To, yanzu zan tashi. To, yanzu zan shiga unguwar da mamata take zauna ciki. To, kamar yadda kuke gani, bayan da aka yi min auna zafin jikina, ko kuma na nuna musu takardar samun izinin shiga wannan unguwa, kuma yanzu na shiga. Ma! To ba da ma. To, yanzu ni da mamana za mu tafi gida. 妈，你这个在这隔离了14天，感觉怎么样呀？
还行，就是来到以后挺想你们的。
对呀，咱这个离这么近，但见不着面儿。
就是，咱得配合呀。
To, ɗazu na yi hira tare da mamana, kuma ta ce lafiya lau tana nan, amma ta ce tana begen mu. Haka ne, ko da yake muna kusa da juna, amma ba mu iya gan juna ba sai dai bayan kwanaki 14 da bayan da ta iso nan birnin Beijing. Amma mamana ta ce ta fahimci wannan mataki da ƙasarmu ke ɗauka domin daƙile yaduwar wannan cuta, haka kuma domin ba da kariya ga kowane Basinne da ke wannan ƙasar.
Hakika dai cutar COVID-19 na iya hana mu'amala tsakanin mutane, amma ba za ta iya hana ƙaunar da ke tsakaninsu ba.